Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TV, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da muhimman kanin su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa gwamnoni biyar 'yan aware na jam'iyyar PDP sun kafa ƙungiya inda suka bayyana cewa har yanzu ƙofar sasanci a buɗe take. Sojoji sun sanar da kashe kasurguman 'yan bindiga a Kaduna da Zamfara. IMF ta ce Najeriya za ta faɗa cikin matsalar abinci a shekarar 2023. Bangaren labarin ƙetare, Faransa za ta janye sojojinta daga Burkina Faso. A ɓangaren labarin wasanni, Ecuador ta lallasa Qatar a wasan farko a gasar kofin duniya. Tukanin labaran kenan. Domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. A ranar Asabar ne gwamnoni biyar na jam'iyyar PDP wanda suka ware kansu a matsayin G5 suka gana a Legas kan batun warewar tasu gabanin babban zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. Gwamnonin sun ce daga yanzu sun koma ƙungiyar nagartattu kuma a shirye suke domin tattaunawar sulhu. Gwamnoni biyar din wato G5 sun hada da Nyesom Wike na jihar Rivers, Seyi Makinde na Oyo, Samuel Ortom na Benue, Okezie Ikpeazu na Abia da Ifeanyi Ugwuanyi na Enugu. Sun yi ganawan ne a Lagos gidan tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa Bode George da kuma sanar da matsayar ƙungiyar tasu ta nagartattu. Jagororin PDP da suka kasance a wajen zaman sun hada da tsohon gwamnoni irin su Ayo Fayose na Ekiti, Donald Duke na Cross River da Jonah David Jang na jihar Plateau. Sauran su ne mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Taofeek Arapaja, Chief Dan Obi, Sanata Olaka Nwogu, Sanata Mao Ohuabunwa, Sanata Nasib Suleiman da dai sauransu. Wannan na zuwa ne makonni biyu bayan ƙungiyar ta gane a Port Harcourt inda ta lashe takobin kin shiga cikin sha'anin yaƙin neman zaɓen shugaban ɗan takarar jam'iyyar na ƙasa Abubakar Atiku, sai shugaban jam'iyyar Iyorchia Ayu ya ba kujerarsa domin samar da daidaiton tafiya da kowane ɓangare a tsarin jam'iyyar. Rahotanni na cewa sojoji sun kashe 'yan bindiga da dama a hare-haren sama da suka kaddamar kan maɓoyarsu a jihohin Kaduna da Zamfara. Jaridun cikin gida sun rawaito cewa a Kaduna sojojin sun kai hari ne kan wani shugaban 'yan bindiga Alhaji Gana da Ali Kawaje da Musa Fajelu da Kacalla Bello a birnin Gwari. An kuma tarwatsa 'yan bindiga kuma a yankin Walawa da Fadaman Kanauta da Kudaru, kamar yadda jaridun suka ambato Samuel Aruwan na cewa. A Zamfara kuma jiragen sojojin Najeriya sun yi lugudan wuta a yankin Shinkafi. Kakakin sojin Najeriya Edward Gobwet ya ce jami'an su na ci gaba da ɗaukar matakan fatattakar 'yan bindiga a arewa maso yammacin Najeriya. Hare-haren saman na zuwa ne kwanaki bayan 'yan bindigan sun kashe mutane 44 a Zamfara. Kwamitin Majalisar Dattijai mai kula da harkokin bankuna ya yi ƙarin bayani akan dalilan da suka sa yankin arewacin ƙasar baya samun rancen da bankin raya ƙasa ke bayarwa kamar yadda yankin kudu ke samu. A makon jiya ne Majalisar Dattijan ta kafa wani kwamiti don gudanar da bincike akan zargin cewa bankin ya mai da arewa saniyar ware. Sai dai shugaban kwamitin majalisar Sanata Uba Sani ya ce rashin bankuna mallaka arewa da kyamar kuɗin ruwa na cikin dalilan da suka sa ake barin arewa a baya wajen samun rancen bankuna. Asusun lamuni na duniya wato IMF a turance kuma a taƙaice ya ce Najeriya na fuskantar barazanar fada cikin matsalar abinci a shekarar 2023 saboda hauhawar farashi da kuma ambaliya da tsadar taki. A cewar ƙididdigar hukumar NBS, hauhawar farashi a Najeriya ya kai maki 23.72 cikin 100 a watan Oktoba shekarar nan ta 2022, yayin da farashin wasu kayayyakin abinci ya ƙaru daga kashi 50 zuwa 100. IMF ta ce la'akari da wannan yanayi da ake ciki, farashin kayan abinci zai munana a shekarar 2023. Sannan rahoton IMF ya ce duk da irin waɗannan matsaloli akwai kuma yaƙin Ukraine da ke shafar tattalin arziki da farashin kayan abincin. IMF ta ce muddin ba a tashi tsaye da bijiro da matakai ba, 'yan Najeriya da dama za su rasa abinci ko damar iya ciyar da kawunan su nan gaba kaɗan. A makon da ya gabata ne hukumar ƙididdiga ta ƙasa wato NBS ta ce 'yan Najeriya miliyan 133 ke cikin talauci kuma galibinsu ba sa samun ilimi da tsaro da kulawar lafiya.
Wani jirgin yaƙin sojojin saman Najeriya samfurin Super Tucano ya kashe 'yan ta'addan Boko Haram 16 a yankin Banki da ke kan iyaka da ƙaramar hukumar Bama a jihar Borno. An hallaka 'yan ta'addan ne a ranakun 16 da 17 ga watan Nuwamba shekarar 2022 bayan harin sama da rundunar leƙen asirin sojojin sama suka yi a yankunan na kan iyaka da ƙasar Kamaru. Wani ƙwararre a fannin yaƙi da tayar da ƙayar baya a yankin tafkin Chadi, wato Zagazola Makama, a ƙarshen mako a Maiduguri ya ce Boko Haram ta sake samun wata mummuna asara a aikin haɗin gwiwa na sojojin haɗin gwiwa a yankunan Banki. A cewarsa, 'yan ta'addan da aka kashe suna da matsugunni ne a yankunan Chongolo da Tangalanga da ke kan iyaka da Kamaru, mai tazarar kilomita 134 daga gabashin Maiduguri, babban birnin jihar. Ma'aikatan da suka yi murabus, wato ritaya a turanci, a faɗin ƙasar nan sun maka gwamnatin tarayya a kotun ma'aikata kan zargin tauye su a cikin tsarin da ta ƙaddamar na biyan kuɗin fansho. Masu ƙarar suna zargin gwamnati ne da kin sake fara duba akan kuɗin fenshon su kamar yadda ya zo a sashi na 173 na kundin dokar ƙasa ta 1999 wanda aka wa garan bawul. Haka kuma suna roƙon kotun da ta tabbatar da cancanta da aikin sashi na 173 kundin dokar ƙasar, dokar fensho na shekarar 2004 da kuma na 2014, haɗa ma da madawwari wato circular da suka ce hukumomin gwamnatin tarayya sun gabatar wanda ke da alaƙa da batun ƙaddamar da kuɗin fanshon. Waɗanda ake ƙara kan wannan batu shine Attorney General ɗin tarayya da ministan ƙwadago da ayyukan yi da ministan kuɗi, kasafi da tsare-tsaren ƙasa da shugaban ɓangaren ayyukan fararen hula na ƙasa da darakta janar ɗin hukumar kuɗaɗen fensho na ƙasa kuma shugaban hukumar albashi na ƙasa da kuɗaɗen shiga. To kuma idan muka je ga ɓangaren labarin ƙetare, a ranar Lahadi ne aka buɗe gasar cin kofin duniya ta ƙwallon ƙafa a ƙasar Qatar, inda aka fara taka leda tsakanin tawagan ƙwallon ƙafa ta Qatar da kuma ƙasar Ecuador. A wasan da aka fara ba ƙaƙƙautawa, Enner Valencia na Ecuador ya zura ƙwallo a raga bayan mintuna 3, amma an soke ƙwallon sakamakon satar gida. Bayan mintuna na 13 ne Ecuador ta kuma zura ƙwallo bayan da Valencia ya zira wa mai tsaron ragar Qatar Sa'ad Al-Sheeb a bugun da ka kai sai mai tsaron gida. Valencia ya ƙara ƙwallo da ci 2-0 kafin a tafi hutun rabin lokaci, yayin da Yarima Muhammad bin Salman na Saudiya da shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas na daga cikin shugabannin da suka halarci bikin buɗe gasar da tawaga 32 daga ƙasashe 32 da za su fafata. A wasan da za a fafata a yau, Senegal za ta kece raini da Netherlands da misalin ƙarfe 5 na yamma, yayin da Ingila za ta kara da Iran da ƙarfe 2 na rana, kana kuma USA za ta kece raini da Wales. To kuma bayan labarin wasanni din, idan muka koma ga labarin ƙetare, gwamnatin ƙasar Faransa ta ce bata fidda tsammanin janye dakarunta da ke aikin kiyaye zaman lafiya a ƙasar Burkina Faso ba. Zanga-zangar nuna ƙin jinin sojojin Faransa musamman a yammacin Afirka dai na ci gaba da ƙaruwa a baya-bayan nan. Ministan tsaron Faransa Sebastien Lecornu ya ce gwamnatin ƙasar na da abubuwan nazari kan kasancewar dakarunta a ƙasashen Afirka. Sai dai ministan ya ce sojojin ƙasar da ke sansanin Sabri na Ouagadougou, babban birnin ƙasar ta Burkina Faso, suna taka rawa a yaƙi da mayaƙan tarzoma a yankin Sahel. To sai dai ana ci gaba da turjewa zaman sojojin a ƙasar saboda shekaru da suka kwashe ba tare da kawo ƙarshen mayaka masu ikirarin jihadi ba. Ko a ranar Juma'a da ta gabata ma dai sai da 'yan ta'adda suka tarwatsa ɗaruruwan 'yan ƙasar Burkina Faso da suka mamaye ofishin jakadancin ƙasar da ke birnin na Ouagadougou. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ka ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta kuna iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube, dukkansu a Unity TV. A madadin kwa da kwa, musamman ma wanda ya tace mana labaran namu na yau, Bashir Musa, sai ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.